Inna Allah astafa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah maɗaukaki ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Lalle Allah ya zaɓi annabi Adam, ya zaɓi annabi Nuhu, ya zaɓi iyalan annabi Ibrahim da iyalan Imrana. Allah ya fifita su akan talikai. Sai ce zurriyatan ba'daha min ba'd.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Zurriyatan ba'daha min ba'd, zuriya ce wato sashin ta fito daga sashi. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne masani. Waɗannan ayoyi suna tabbatar mana Allah Maɗaukaki ya fifita gidaje guda huɗu ɗin nan. Idan aka ce alu hum man yaqulu ilaihim al-insan, ay yarji'u ilaihim aw yarji'una ilayhi bi nasabin aw i'tiqadin aw tabi'iyya. Allah ya fifita annabi Adam, ya fifita annabi Nuhu, ya fifita Annabi Ibrahim da kuma Imrana. Waɗannan gidaje guda huɗu Allah Maɗaukaki ya zaɓe su, ya fifita su akan talikai. Abu Hayyan a cikin tafsirin sa Al-Baharul Muhit, yana cikin malaman tafsiri na sunna, Allah ya masa rahama, mujallad na shafi na 434, ya ce zakara al-mustafina alladhina yajibu ittiba'uhum. Allah ya ambaci mutane guda huɗu, gidaje huɗu waɗanda ya zaɓa. Waɗannan gidaje guda huɗu wajibi ne musulmi ya ji su a kowane zamani, saboda su ne Allah ya fifita a kan dukkan halitta ta ɗan adam. Gidan annabi Adam, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, sannan Imran. Fa bada'a awwalan bi awwalihim, aka fara da na farko wujudan wa asluhum, wanda aka fara samar da shi cikin halittar ɗan adam kuma asali shine annabi Adam alaihi salam. Wa salla bi Nuhu alaihi salam, sannan aka biyo baya da annabi Nuhu. Waɗannan mutane guda biyu, annabi Adam da annabi Nuhu, su ne iyayen duniya. Annabi Adam shine mutum na farko, annabi Nuhu iz huwa Adamul asghar, malamai suna kiran shi ƙaramin annabi Adam. Domin bayan an yi ruwan tufana, ai babu wani ɗan adam da ya saura a duniya face ya fito ne daga ƙarƙashin annabi Nuhu. Laisa ahadun ala wajhi al-ardi illa min nafsihi. Duk duniya bayan ruwan tufana a zamanin annabi Nuhu babu sauran ɗan adam da ke da rai. Babu wanda Allah ya ƙyale shi a bayan ƙasa in ba annabi Nuhu ba sai kuma ‘ya'yansa. Shi yasa ake kiransa Adamul Asgar, ƙaramin Adam. Yadda ake ɗaukar annabi Adam shine uba na ɗan Adam na farko, to uba na biyu kuma shi annabi Nuhu. Summa ata thalithan bi Ibrahim, bi ali Ibrahim. Na uku sai aka kawo iyalan Annabi Ibrahim. Fandaraja fihim Rasulullah. Idan aka ce iyalan Annabi Ibrahim, manzon Allah ya shiga cikin su, saboda annabi Muhammad yana cikin jikokin annabi Isma'il. Annabi Isma'il ko ɗan ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam, al-ma'mur bi ittiba'ihi wa ta'atihi. Allah ya fifita gidan Annabi Ibrahim, ƙarƙashin Annabi Ibrahim aka samu annabi Muhammad, wanda aka yi umarni a yi biyayya gare shi, a yi masa da'a. Wa Musa alaihi salam, Annabi Musa yana ƙarƙashin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. ثم أتى راجعا بآل عمران, sannan sai aka kawo gidan Imran, kuma Allah ya fifita su akan talikai. Fandaraja fi alihi Maryama wa Isa alaihi salam. Wane ne Imrana? An samu muhawara tsakanin malaman tarihi da malaman tafsiri. Maganar da ta fi inganta, in Abu Hayyan, ita ce baban Maryam ne, jatumar annabi Isa alaihi salam. Allah ya fifita su akan talikai domin a gidansa Allah ya fitar da annabi Isa. Wa nassa ala ali Ibrahima li khususiyyati al-yahudi lahum. An kawo Gidan Annabi Ibrahim Allah maɗaukaki ya fifita shi, sannan aka kawo gidan Imrana saboda Annabi Ibrahim shine kaka ga musulmai, bi ma'ana Larabawa, kuma shine kaka ga Yahudawa. Kaga Allah ya ɗaukaka gidan Annabi Ibrahim. Wa ala ali Imrana li khususiyyati nasara bihi. Da Allah ya ambaci gidan Ali Imran saboda Kiristoci suna danganta kansu ne ga gidan Ali Imran, wanda shine ga mahaifin Maryam, jatumar Annabi Isa alaihi salam. Waɗannan duk duniya babu ɗan adam da ke ƙoƙarin ya jingina kansa da wani ɗan adam cikin magabata da ya saba ma waɗannan gidaje da Allah ya ambata a suratu Ali Imran. Annabi Adam, Annabi Nuhu, Ala Ibrahim, Ala Imran. Sannan su ne gidaje waɗanda suka samu ɗaukaka akan sauran mutane. Fa zakara ta'ala, Allah maɗaukaki ya kawo sunayensu, wa ja'ala ha'ula'i safwa, Allah ya tabbatar da cewa waɗannan su ne ya zaɓa ya fifita su. To baki ɗaya malaman tafsiri suna cewa zaɓin da Allah ya ma waɗannan gidaje inna ma huwa nubuwa, an zaɓe su ne saboda an sanya annabci a cikin su. Da Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Allah ya zaɓi annabi Adam, annabi Nuhu, gidan Annabi Ibrahim da gidan Imrana. Wanda zaɓi ake nufi? Ana nufin Allah Maɗaukaki ya saka annabcinsa kaf a tsakaninsu. Babu wani annabin da ya fito ƙarƙashin wasu gidaje saɓanin waɗannan guda huɗu. Duba Annabi Ibrahim a suratul Baqara a tabbatar mana wannan zaɓi, aya ta 130 ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Kamar yadda Allah ya faɗa a suratu Ali Imran cewa ya zaɓi Annabi Ibrahim, haka nan ya tabbatar a suratul Baqara. Wa man yargabu an millati Ibrahim, wa ke kyaman ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsahu, in ba dai mutumin da ya yi maransa wauta ba, wanda ya jahilci maransa, babu wanda ke kyamar tafarkin Annabi Ibrahim. Wa laqad istafainahu fi dunya, haqiqa mun zaɓe shi a nan duniya. Allah ya ce ya zaɓi Annabi Ibrahim. Shine a suratu Ali Imran ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim a nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma a lahira lalle yana cikin mutanen ƙwarai. Annabi Musa da ke ƙarƙashin iyalin Annabi Ibrahim a suratul A'raf, lokacin da Allah ke magana da shi kafin a bashi littafin at-Taura, Allah ya ce qala ya Musa inni safaituka 'ala an-nas.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Annabi Musa yana cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi wassalam. Yanda Allah yake ya zaɓi Annabi Ibrahim, haka nan cikin ‘'ya'yan Annabi Ibrahim an samu Annabi Musa. Shi a suratu Ali Imran ba a ce an zaɓi Annabi Ibrahim kaɗai ba, wa ala Ibrahim, Allah ya ce ya zaɓi iyalin Annabi Ibrahim, don ba shi kaɗai aka zaɓa ba, da shi da kuma wasu zuriyarsa. Kaga lokacin da Allah zai ba mu Annabi Musa littafin at-Taura, sai ya ce masa ya Musa inni safaituka ala nas, na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, ga saƙonni na, wa bi kalami, sannan na zaɓe ka, ka iya magana da ni kai tsaye babu shamaki. Shi yasa ake kiran Annabi Musa Kalimur Rahman. Fa khudh ma ataituka, don haka ka karɓi abin nan da na baka, wa kun mina shakirin, kuma ka zan cikin masu godiya, domin kaɗan ne waɗanda suka samu irin wannan kyautar da na baka, kaɗan ne.
Annabi Musa ya zo cikin waɗanda Allah maɗaukaki ya zaba. Ba shi kaɗai ba ne, yadda Allah ya faɗa ala Ibrahim, annabi Isma'ila, annabi Ishaqa, annabi Yaquba, kakannin Annabi Musa ne, kuma dukkansu ‘'ya'yan Annabi Ibrahim ne alaihi salam, in banda annabi Yaqub wanda ke zama jikansa. A suratu Sad Allah maɗaukaki ya tara su ya ce wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Wazkur ibadana, ka ambaci labarin bayanmu. Sai Allah ya ƙirga su: annabi Ibrahim, annabi Ishaq, annabi Yaqub, ulil aidi wal absar, masu ƙarfin hali da basira. Allah yana girmama su, ya ce inna akhlasnahum.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار.
Inna akhlasnahum, Allah ya ce hakika mu mun keɓe su bi khalisatin, da bakar falala, zikirar dari wanda ya danganci wato ambato na aljanna. Allah maɗaukaki ya yi musu tanadin wata ni'ima mai girma, sannan ya ce wa innahum indana lamina al-mustafain al-akhyar.
عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Annabi Ibrahim, annabi Ishaq, annabi Yaqub, Allah ya ce indana, a wajenmu, lamina al-mustafain, suna cikin waɗanda aka zaba, al-akhyar, masu daraja daga cikin halitta na ɗan adam. Ba su kaɗai ba, Allah ya ce wa zkur Isma'ila.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Wa zkur Isma'ila, kuma ka ambaci labarin annabi Isma'il, shine babban dan annabi Ibrahim alaihi assalam, wal yasa'a wa zal kifli wa kullun, dukkan su ɗin nan min al akhyar, suna cikin waɗanda Allah ya zaba. Shi yasa Allah bai ce annabi Ibrahim kaɗai aka zaba ba. Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Me yasa bai ce wa Ibrahim ba, sai ce wa ala Ibrahim? Saboda ƙarƙashin annabi Ibrahim Allah ya zaɓi mutane da yawa. Ya zaɓi ɗansa annabi Ismail, ya zaɓi ɗansa annabi Ishaqa, ya zaɓi jikansa annabi Yaqub, Zulkifli, Al-Yasa, annabi Musa, ga ma annabi Isa. In ka koma aya ta 42 ta suratu Ali Imran, wa in qalat al mala'ikatu ya Maryam.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Da Allah madaukake cewa ala Imrana, Allah ya zaɓi iyalin Imrana. Iyalin Imrana ita ce Maryam ƴarsa. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, in ji Abu Hayyan mai fassarar tafsirin Bahar al-Muhit. Allah ya zaɓi Maryam saboda ita ce jatumar Annabi Isa alaihi salam. Lokacin da Allah ya turo mata mala'ika, wa iz qalatil mala'ikatu, mala'ika ke cewa ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafa ki, lalle fa Allah ya zaɓe ki. Kaga magana can ta baya ta tabbata, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Mala'ika yana zuwa, albishirin da yawa Maryam jatumar Annabi Isa, ya ce mata inna Allah astafa ki, lalle fa Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsarkake ki, wa ki ala nisa'il alamin, Allah ya zaɓe ki, ya baki daraja akan matan duniya na wancan zamani. Wajibi ne musulmi ya yarda cewa Allah maɗaukaki ya fifita wasu abubuwa akan wasu abubuwa. Allah maɗaukaki bai sa darajar abubuwa guda ɗaya ba, yakan fifita wani ɗan adam kan wani ɗan adam. Duk yadda Allah ya maka kyauta, sai ka karɓa, ka yi shukura, ka bar hikimar gare shi. A kun kake tuhumar dan me Allah ya zaɓi wani ba ni ba, don me Allah ya ba ma wani mulki ni bai bani ba, don me Allah ya ba ma wani ilimi bai bani ba, don me Allah ya ba ma wani shugabanci ni ba a bani ba. Da zaran mutum ya shiga wannan babi, to halaka ta same shi. La yus'alu amma yaf'al, ba wanda ya isa ya tambayi Allah don me kai kaza. Wannan kuma hikima ce tashi. Allah ya zaɓi gida huɗu, in ji ya zuba musu albarka, shi kenan.
Don me Allah ya fifita waɗannan gidaje? Baka isa ba. Babu wanda ya isa ya tuhumi Allah. Bare ka ce a to don me Allah ya yi ni namiji bai yi ni mace ba? Don me Allah ke kawo dare da rana? Ya ba za a bar rana kadai ba? Sai za ka tambayi Allah don me yake aikin sa.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Nahnu qasamna bainahum.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ke cewa to ku kuke rabar rahamar Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muka raba rayuwarsu ma a tsakaninsu. Aka mai da kai manomi, wancan kuma Allah ya ba shi damar yin kiwo, makiyayi ne. Kai kuma Allah bai nufe ka da wata sana'a ba sai faskare. To haka ya ga dama, baka cewa don me, baka isa ba. Wannan kuma hikima ce ta Allah maɗaukaki, abin da ya ware ya baka ka yarda da hukuncinsa, jarabawa ce gare ka. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan, Allah yakan zaɓi manzanni cikin mala'iku, ya ware wasu daga cikin mala'iku ya ce ku ne manzanni na. Ashe ba duka mala'iku ne ma Allah ya ba su daraja na aikan da saƙonni zuwa ga 'yan adam ba, ba duka ba ne. Hatta mala'ikun Allah ya ware wasu yake ba su saƙonni. Wa minan nasi, haka nan cikin mutane su ma kuma Allah maɗaukaki ya ware wasu ya ce waɗannan su ne zan ba su saƙonni su kai wa mutane. Inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, basirun, Allah mai gani ne. Ya'lamu ma baina aydihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah yana sanin abin da ke gaban waɗanda ya ba su saƙonni su isar, yana sanin abin da ke bayan su. Wa ila Allah turja'ul umur, ga Allah ake mai da al'amura. Ka'idar kenan idan kana da imani, baka cewa dan me Allah ya min irin wannan hukunci. La, ba a tuhumar Allah. Allah Maɗaukaki yana da damar ya yi mahalittarsa abin da ya so. Idan ya maka wani hukunci to sai ka karɓa, ka mai da al'amarin nan gare shi, ka ɗauka kuma adalci ne, rahama ce gare ka, domin jarabawa ce Allah yake maka. Da wanda Allah ya bashi daraja a duniya, da wanda Allah ya bashi kaskanci a duniya, dukkan su jarabawa ake musu. Babu wani bambanci. Idan Allah ya baka dukiya, bai baka dan yana son ka ba. Idan Allah ya hukunta talauci gare ka, bai hukunta dan yana kin ka ba. Shi wancan mawadaci wadata jarabawa ce gare shi, kai kuma matalauci talaucin jarabawa ne gare ka. Ka duba Zadul Ma'ad fi hadi khair ibad, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallad na farko shafi na 43, yake cewa wa idza ta'ammalta ahwal hadha al-khalq ra'aita hadha al-ikhtiyar wa at-takhsis fihi dalan ala rububiyyatihi ta'ala. Ka sa lura ga yadda Allah ke halitta tsari na duniya gaba ɗaya, zaka ga Allah bai daidaita halittunsa ba, ya fifita wani abu akan wani abu. Wannan kuma inda kana da hankali, in ka zauna kai tunani mai zurfi, zaka gane akwai hikima a cikin haka ɗin. Kuma wannan shi ke gwada cewa Allah ɗaya ne, kuma wannan shi ke gwada cewa babu mai iko a duniya cikakken iko kamar Allah. Tunda Allah zai fifita wani akan wani, kuma kai da aka fifita wani akan ka din baka iya ɗaukaka kanka duk iya dabararka. Sai Allah Maɗaukaki ya dubi rago ya bashi dukiya, Allah ya dubi ƙato mai ƙarfin tsiya a bashi talauci. Wannan ƙaton ya koma yana maragon nan kuma ma aiki kafin ya samu abin da zai ci. Ashe da ƙarfi da dabara tana iya ba ma ɗan adam abu da ya iya kwacewa. Wane shi? Ka dubi yadda Allah ya tsara duniya, ya ce in kana da hankali wannan tsari ya isa ka gane hakika babu mai iya wannan sai Allah.
Wa kamali hikmatihi, haka nan wannan yana gwada kamalar hikimar Allah, wa ilmihi, da iliminsa, wa qudratihi, da ikonsa, wa annahu la ilaha illa huwa. Wannan ke gwada cewa babu abin da ke cancantar abota masa in banda Allah. Lahul khalqu ka ala lahu yakhluqu ka khalqihi, babu wanda ke da ikon yayi halitta yadda Allah ke yi. Bi ma'ana fala sharika lahu, yakhluqu ka khalqihi, babu abokin tarayya ga Allah wanda ke iya halitta irin ta Allah. Wa yaktaru ka ikhtiyarihi, kuma yayi zabi yadda Allah ke zabi, babu wanda ke iya wannan sai Allah. A dubi mara lafiya, Allah maɗaukaki ya bashi dukiya, gashi na yana kwance ba shi da lafiya kuma ga dukiya. To da a ce iko na gurinsa, da ya iya ɗiban dukiyar nan ya sama ma kansa lafiya. Sannan kuma sai a dubi masu lafiya a ɗora musu talauci. Wannan babu mai yin haka sai Allah, in ji Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wa yudabbiru ka tadbirihi, babu wanda ke iya shirin halitta yadda Allah ke yi. Fa hadha al-ikhtiyar wa at-tadbir wa at-takhsis al-mashhur atharuhu fi hadha al-alam min a'zami ayati rububiyyatihi. Idan ka duba yadda Allah ke fifita wasu akan wasu, Allah ke ware wasu akan wasu, Allah yakan ɗaukaka wasu akan wasu, wannan yana daga cikin mafi girma na mu'ujiza koko mafi girma na aya ta Allah Maɗaukaki wadda ke nuna maka cewa lallai babu shakka akwai Allah. Wa akbaru shawahid wahdaniyati, yana cikin mafi girma hujja da take tabbatar da cewa Allah ɗaya ne. Saboda wannan ba tsari ne da kake samun sa a ƙasa guda ba, inda za ka tafi Amurka za ka tarar da irin wannan tsari. Ga jajayen fata suna nan, Allah ya ɗauko baƙar fata ya ba shi mulki a kansu. Wani inda hali yana iya haɗe ransa a yanzu saboda takaici, ya za a yi a ce mai jinin baƙin fata yanzu shi ke mulkin Amurka? Waye wannan in ban da Allah? Wallahi jama'a, inda duk ka duba a duniya babu wani guri da zaka ware inda Allah Maɗaukaki bai sanya ayarsa ba. Wannan wata aya ce mai girma wacce take nuna maka Allah kadai yake da ikon shirya al'amura na duniya, ya ɗaukaka wanda ya so, ya ƙasƙanta wanda ya so, ya fifita wanda ya so. Allah Maɗaukaki yana da damar ya zaɓi wasu akan wasu, wannan kuma hikima ce tashi. Wannan shi yake gwada maka akwai Allah, domin babu ƙasar da ba a samun irin wannan, babu wannan ƙasa. Ka samu mutum ne ya yi ilimi, ya fi kowa ilimi, amma sai Allah ya ba ma jahili shugabanci ya bashi. Gashi da ilimin yana ganin ina ma a ce shi ne shugaban ƙasa. Ya aka yi wannan kasurgumin jahili ya samu? To haka Allah ya ga dama, dole sai kai haƙuri. Babu wanda ke da iko ya yi wannan in ba Allah ba, kuma in ka ƙi dama da hukuncin Allah ba ka iya canzawa. In ji Ibnu Qayyim al-Jawziyya, ya ce wannan shi ke gwada maka lallai fa akwai Allah, sannan kuma babu mai iya yi kamar Allah. Fa khalaqa Allahu samawati sab'an. Ibnu Qayyim ya ce da Allah ya tashi halitta sai yayi sammai guda bakwai. Fakhtara al-ulya minha, sai ya zabi na bakwai din can. Faja'alaha mustaqirra lil muqarrabin min mala'ikatihi. Sai ya zaɓi wasu mala'iku ya ce to a nan za ku zauna saman bakwai. Wa ikhtassaha bil qurbi min kursiyyihi, ya ware saman bakwai ita ce tafi kusa da kursiyinsa. Malaman sunna suna cewa kursiyu wajen ɗora sawu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Baka da iko ka suranta ga yadda kursiyin yake, baka da ikon kuma ka suranta ga yadda sawun Allah yake. Wannan kuma Allah ya bar makansa sani, amma hadisi ya tabbatar. Kursiyo yana kusa da sammai bakwai, wa min arshihi, sannan kuma saman bakwai ita ce tafi kusa da al'arshin Allah. Kaga halittun da aka yi saman ba guda ɗaya ba ce, sama ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har dai guda bakwai. Amma sai Allah ya zaɓe na bakwai. Na bakwai ɗin nan a nan ya zuba mala'iku da suka fi kusa da shi, a nan ya sanya kursiyinsa.
Saman bakwai ita ce tafi kusa da al'arshinsa. Wa min arshihi wa askanaha man sha'a min khalqihi. Falaha maziyatun. Don haka kaga kenan hatta sammai da Allah maɗaukaki ya halitta, ya fifita wata saman akan wata. An fifita saman bakwai akan sama ta shida, sama ta shida aka fifita ta akan ta biyar, haka nan har ka zo sama ta farko. Wa fadlun ala sa'ir samawati walau lam yakun illa qurbuhu minha tabaraka wa ta'ala. Ba sai an gaya maka cewa sama ta bakwai ce ta fi daraja akan saman sammai guda bakwai ɗin nan ba. Kasancewar sama ta bakwai ita ce ta fi kusa da al'arshin Allah maɗaukaki, wannan kaɗai hujja ce. Wa hadha tafdil wa takhsis ma'a tasawi maddati samawati. Kashi dai halittar sammai din gaba ɗaya duk ɗaya ne, babu inda zaka ga an bambanta halittar sama ta ɗaya da halittar sama ta biyu zuwa halitta ta sama ta bakwai. Halittar guda ɗaya ce, amma sai Allah ya zaɓi na bakwai ya ce ita ce na fifita. Wannan min abyan al-adillati ala kamali qudratihi wa hikmatihi, yana daga cikin hujja mafi bayyana wadda take nuna iko na Allah da kuma hikimarsa. Wa annahu yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah ke da ikon ya halicci abin da ya nufi, kuma Allah yake da ikon ya zaɓi abin da ya ga dama. Babu wanda ke ma Allah zaɓi. Kuma Suratul Qasas aya ta 68: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Allah yake wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Don haka Allah mahaliccinka yana halittar abin da ya nufi kuma yana zaɓen abin da ya nufi. Yana halittar abin da ya ga dama, yana zaɓen abin da ya ga dama. Baka da ikon tambaya. Ma kana lahumul khiyar, su ‘yan adam ba su da zaɓi. Zaɓi yana gawa, yana ga Allah. Lahul khalqu wal amru. Halittar tashi ce, sannan al'amarin gaba ɗaya ma nashi. Kana iya canza halittar ka ka koma mace. Allah shi ya ga dama ya halicce ka gajere, ya halicce ka baki, ko ya halicce ka dogo, ko kyakkyawa ko mummuna, ya fito da kai a Najeriya, da ya ga dama sai ya fito da kai a ƙasar China. Lahul khalqu wal amr, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ba ku da zaɓi, in ji Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah mahaliccinka shi ke da ikon halitta abin da ya ga dama, kuma Allah shi ke da ikon zaɓin abin da ya ga dama. Allah ya ga dama ne ya zaɓi Annabi Muhammad. Shi ce na fifita ka akan duniya. Babu mai tambayar dan me. Ma kana lahumul khiyara, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Har ma kai tunanin Allah maɗaukaki ya ba mu wani ɗan adam zaɓi, shine ƙarshen maganar aka ce sarki ya tabbata ga Allah. Wannan wata shirka ce. Subhanallahi wa ta'ala, sarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah amma yushriku game da abin da ake su danganta shi ga Allah. Allah Maɗaukaki ba kamar ɗan adam ba ne, ba a ba shi shawara, saboda Allah ya san gaba ya kuma san baya, Allah ya san ciki ya san waje, Allah ya san sama ya san ƙasa, babu abin da ya ɓuya gare shi, don haka bai buƙatar shawara. Ɗan adam ba shi da zaɓi, Allah shi ke da damar zaɓi. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa rabbuka ya'lamu, Allah mahaliccinka yake sanin abin da suke boyewa a cikin kirazansu. Ma tukinnu suduruhum, abin da kirazansu suka ɓoye. Duk tunaninka Allah ya sani, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Wa huwa Allah.
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Wa huwa Allah, shine fa Allah ɗin nan, la ilaha illa huwa, wanda ba abin bauta face shi. Ya za a yi ma ku yi tunanin har wani yana da zaɓi a wajen Allah? Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Babu abin da Allah zai yi a ƙarshe a ga cewa Allah ya yi kuskure.
Don haka godiya tana ga Allah a duniya, duk hukuncin da ya yi a nan duniya ana gode masa, don babu hukunci mai adalci irin nashi. Haka nan ma a lahira, don Allah bai nemi shawarar ka ba a samun kuskure a hukuncinsa. Yadda ake gode ma Allah a duniya, haka ake masa godiya a lahira. Walahul hukm, hukunci yana ga Allah, wa ilaihi turja'una, gare shi ake mai da ku. Don haka Allah maɗaukaki bai shawara da halitta, ba shi da mashawarta, abin da Allah ya nufi shi yake hukuntawa. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa min hadha tafdiluhu subhanahu, yadda Allah ya fifita wasu abubuwa a duniya, haka ma a lahira aka fifita wasu abubuwa. Yadda kaga nan duniya wani ya fi wani, wallahi haka lahira ma za ta zo, domin da duniyar da lahira duk na Allah ne. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, hukuncin yana ga Allah, wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ita ma lahira haka nan take. ومن هذا تفسيره سبحانه جنة الفردوس على سائر الجنان. Ita ma lahirar, yadda Allah maɗaukaki ya fifita duniya, wani sashin duniya akan wani sashi, haka nan lahiran ma Allah ya fifita gidan aljannar wata tafi wata. Aljannar alfirdaus ta fi sauran gidajen aljanna. Allah ka sa mu shige ta. Wa tafsisuha, ita wannan aljanna Allah ya keɓe ta bi an ja'ala arshahu saqafaha. Me yasa aka ce aljannar alfirdaus ita ce mafi daraja? Domin rufin aljannar al'arshin Allah maɗaukaki ne. Don haka hatta lahira, yadda Allah ya fifita wasu a duniya akan wasu, ita ma lahira haka take zuwa. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Inna fil jannati mi'atu daraja a'addaha Allah lil mujahidin fi sabilihi, ma bayna darajatayn kama bayna as-sama'i wal ardi. Fa idza sa'altum Allah fas'aluhu al-firdausa fa innahu awsatu al-jannati wa a'la al-jannati. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Allah maɗaukaki yayi tanadin gidajen aljanna daraja daban-daban har guda 100 ga waɗanda ke taimakon addininsa, in ma da jikinsu ko da bakinsu ko da dukiyarsu. Duk wanda ke taimakon addinin Allah, to Allah maɗaukaki ya masa tanadin gidan aljanna. Ita aljanna nan ma baina darajataini, kauri da ke tsakanin hawa na ɗaya zuwa hawa na biyu, kama baina sama'i wal ardi, kamar tsakanin tazara da ke tsakanin sama da ƙasa ne. Annabi ya ce fa idza sa'altumullaha, don haka in za ku roki Allah, fas'aluhu al-firdausa, ku roke shi aljannar firdausi, fa innahu awsatul janna, saboda al-firdausi shine tsakiyar aljanna, wa a'la al-jannati, kuma shine saman aljanna, wa fawqahu arshur Rahman, babu abin da ke saman al-firdausi banda al'arshin Allah maɗaukaki, wa minhu tafjuru anharul janna, daga aljannar al-firdausi ne ƙoramun aljanna suke bubbugowa. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce kaga kenan hatta gidan aljannar ma Allah bai yi ta a martaba ɗaya ba, wata aljannar ta fi wata. Wannan ke gwada maka ashe tsari na halittar Allah maɗaukaki, yadda duniya ya zo da shi haka nan ma lahira zai zo. Allah ya fifita wani sashi akan wani sashi, yadda Allah ya fifita wani sashin halittarsa a duniya akan wani sashi, haka ma kiyama za ta zo. Wa fi ba'd al-athar, ya ce a wasu labarai da aka samu daga manzon Allah yana cewa fa innahu garasaha bi yadihi wa ikhtaraha li khayratihi min khalqihi. Allah maɗaukaki da hannunsa yayi da shan aljanna, da hannunsa Allah Tabaraka wa ta'ala da hannunsa yayi da shan bishiyoyin aljanna, inji Annabi Muhammad. Yaya kuma Allah ya wannan aiki, wanda kuma shi ya baro kansa sani, kuma hadisi ya tabbata saboda darajar aljannar alfirdaus. Ka duba hadisin da ke Sahihu Muslim, hadisi na 312, hadisin al-Mughira bin Shu'ba. Annabi Muhammad ya ba da labarin wata hira da ta auku tsakanin Annabi Musa da Allah maɗaukaki. Annabi Musa ya yi magana da Allah. Wa ya ɗauko wannan labarin ya kawo mana? Shine Annabi Muhammad.
Manzon Allah ya ba mu labari, Allah ya sanar da shi hirar yadda ta auku. Hadisi yana Sahihu Muslim, hadisi na 312. Manzon Allah ya ce sa'ala Musa rabbahu. Annabi Musa ya tambayi Allah mahalicinsa, yake ce masa ma adna ahlil jannati manzilatan. Ya Allah, ina so ka gaya mai a aljanna waye gidansa ya fi kankanta cikin yan aljanna, kuma a gaya mai girman gidan. Kaga dan adam yakan so ya san abubuwa da dama. Wannan tunanin ya zo ma Annabi Musa, kuma ya ga dacewar ya tambayi Allah maɗaukaki saboda ya samu fahimta akan wannan matsala. Ya tambayi Allah ma adna ahlil jannati manzilatan, daga cikin yan aljanna waye gidansa ya fi kankanta? Kalu sai annabi Allah maɗaukaki ya ce masa huwa rajulun yaji'u ba'da ma udkhila ahlul jannati aljannata. An gama rabo kaf, kowa ya tafi gidansa. Allah ka sa muna ciki. In ji Allah. Duk ɗan aljanna ya tafi gidan aljanna, shi wannan mutumin shine na ƙarshe. Na ƙarshe in ji Allah yake gaya ma Annabi Musa, ya ji lokacin shi kuma yake zuwa. To me yasa bai zo da wuri ba? Wannan dai ba mu samu bayani ba. Amma wasu hadisai suna nuna cewa daɗe wanda ya yi a cikin wutar jahannama ne, ita ce ta sanya ya zama to mutum na ƙarshe da zai shiga aljanna, domin wasu riwayoyi sun fassara hadisin da haka. Shi ne mutum na ƙarshe da zai fita daga wutar jahannama. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Manzon Allah zai yi ceto ga wanda ya samu shiga wutar jahannama yana da imani a zuciyarsa. Komai daɗewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai yi ceto gare shi. Allah maɗaukaki shi kansa zai yi ceto, sannan mala'iku za su yi ceto, musulmai mutanen ƙwarai za su yi ceto. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, saboda hadisai sun tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da dama suna bayanin haka. Allah ya ce masa huwa rajulun yaji'u ba'da ma udkhila ahlul jannati aljannata. Wannan mutum shine na ƙarshe, kowa ya shiga aljanna an gama, shine mutumin ƙarshe. Faƙala lahu, yana zuwa sai Allah ya ce masa udkhilil jannata, to shiga aljanna kai ma. Fa yaqulu, sai ya tsaya zai yi gardama. Ina ga wannan gardama ita ta sa ma ya zama mutum na ƙarshe. Wai sai yana cewa ai rabbi kaifa, ya za a ce in shiga aljanna wa qad nazala nasu manazilahum, mutane sun riga sun shiga, kowa ya kama gidansa, wa akhadhu akhazatihim, kowa ya samu rabon shi, to ko baka da rabo ba za ka shiga ba. Ko a gefen titi yayi sai in zauna, domin in baka aljanna ina kake? Kana wuta. Kaji wani ya tsaya yana gardama. Wannan shi yake ba da amsar dalilin da yasa ya zanna ƙarshe. Allah ya ce shiga aljanna, sai ce za a ce in shiga yanzu. Wato wani yakan tashi da gardama fa har a lahira. Allah ka sa ba mu ba ne. To amma kuma Allah mai haƙuri ne. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa atarda an yakuna laka mithlu mulki malikin min muluki dunya? Ka yarda? Dan shi tunaninsa shine wai an gama rabon aljanna kaf, ba abin da ya saura, wai yanzu za a ce shi ya shiga, kamar an kware shi. Subhanallah, ka ji ba a lahira wani ke tunanin ma an kware shi, amma Allah yana da haƙuri, saboda dai akwai imani a zuciyarsa zai shiga aljanna. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Komai kankantar imani da ke zuciyarka, manzon Allah ya ce ko da ya kai gwargwadon ƙwayan zarra, to fa za ka fita daga wuta, za kuma ka shiga aljanna. Sai Allah ya ce masa to da kake tunanin an gama rabo, shin za ka yarda da za a baka gidanka na aljanna ya zama girmansa kamar girmar mulkin ɗaya daga cikin mutanen da suka mulki duniya, ba ƙasa ɗaya ba, ɗaya daga cikin mutanen da suka mallaki duniya, a ce an baka gidan aljanna wadda daɗinta da girmanta yana kama da girman mulkin wannan mutumin? Allah Maɗaukaki ya masa wannan tambaya, fa ya kulu, sai ya ce raditu rabbi, wallahi na yarda. Ta a bani gidan aljanna wadda girmanta ya kai girman Wato sarauta na wani mai mulki wanda ya mallaki duniyar gaba ɗayanta. Yana cewa na yarda, amsan nan da ya faɗa fa ya kulu, sai Allah ya ce masa laka zalika, to na baka din. Kafin ya magana Allah sai ce wa misluhu, da ninkinsa. Kafin ya magana sai ce wa misluhu, da ninkinsa. Kafin ya magana sai Allah ya ce wa misluhu, sai ya faɗa sau huɗu. Sai shi kuma ya daɗe, Allah sai kafin Allah ya faɗi na biyar sai ce raditu, na yarda. Washi abin yana ganin yayi yawa, an ninka masa sau huɗu. Faqala fil khamisa, Allah yana faɗin na biyar sai raditu, sai na yarda. Sai Allah ya ce masa laka haza, to wannan an baka, wa asharatu amsali, sannan an ninka sau 10. Ashe ko mutum na ƙarshe shiga aljanna abin da zai samu ya fi girman duniya. Ka yi tunanin misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da da wannan hadisi. Shin yaya girmar aljannar mutumin da ya shiga na ƙarshe take? An ce an bashi, an kuma ninka, an ninka, an ninka sau biyar, sannan aka ce an ninka sau 10. Sannan makura ma ya ce masa walaka mashtahaita, sannan in ka shiga duk abin da ranka ya saka maka kana so zan baka. Na baka wannan dama, je ka yi tunani, in ji Allah. Duk abin da zuciyarka ta saka ma ina sha'awar a ce ina da kaza, to insha Allah za a baka. Wallan zan ainuka, duk abin da idonka ke jin daɗin ganinsa, fa yaqulu, sai ya ce raditu rabbi, na yarda, na yarda ya Allah. Annabi Musa ya ce to na ji wannan. Wannan shi ne ke samun aljanna mafi kankanta. Rabbi fa a'lahum manzila, gaya mun wanda kuma gidansa ya fi na kowa. Kana sai Allah ya ce ulaika allazina aratu kai. Sannan ba ka iya sanin amsa su ya kai Musa. An fa gaya maka wanda ya fi samun mafi kankanta. Ya za a yi suranta maka kuma aljanna da ta fi daraja? Ya ce garastu karamatahum biyadi. Allah sai ya ce ma Annabi Musa da hannuna na yi dashen karamarsu. Wannan ita ce hujjar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Allah da hannunsa yayi dashen aljannar al-Firdausi domin ita ce aljanna mafi ɗaukaka. Wa khatamtu alaiha, bayan na gama, Allah maɗaukaki sai ya ce sai na buga hatimi. Tunda na buga hatimi na yi doka. Falam tara ainun, babu ido na wata halitta da ya taba ganin wannan ni'ima. Walam tasma'a uzunun, babu wani kunne da ya taba jin haƙiƙanin siffar ita wannan aljannar. Walam yakhtur ala qalbi basharin, kuma tunanin irin ni'imar da ke cikin aljannar Firdausi, tunanin ma bai taba shiga zuciyar wani dan adam ba. Ka zauna tunani ga yadda aljannar za ta zama. Allah ya Dausi min qurrati a'yunin, aljanna mai wato natsar da idanu, aljanna da take sa idanunka su yi sanyi, ni'ima ta natsu a cikin zuciyarka. Babu ido da ya taba ganin sa, babu wani kunne da ya taba jin hakikanin labarin ni'imar da ke cikin wannan aljanna. Tunanin ni'imar ma bai taba shiga cikin zuciya na ɗan adam ba. Jaza'an bima kanu ya'maluna, sakayya na abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. Afa man kana mu'minan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Ba zama ɗaya ba. Allah ya ce afa man kana mu'mina, a ce wanda ya zan mu'mini ne a duniya, ya yi imani da ayoyin Allah, ya yi imani da sunnonin manzon Allah, yi kaza yana ƙoƙarin yi, kabar kaza yana ƙoƙarin bari. Shin wanda ya yi irin wannan rayuwa zai tashi a kiyama kamar fasiki? Allah ya ce la yastawuna, ba sa zama daidai. Amma allazina amanu.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Amma allazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu a duniya, mutanen ƙwarai, falahum jannatul ma'awa, suna samun gidajen aljanna a matsayin kuma su ta ƙarshe a ranar tashin kiyama. Allah ka tara mu gurin nan. Nuzulan bima kanu ya'malu. Allah yana musu liyafa, yana ba su masauki Gidan aljanna saboda aikin da suka yi a duniya. A ce dole a tashi tsaye kafin a samu aljanna. Allah ya ce nuzulan bima kanu ya'malun. A baya Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun. Sakayya ne na abin da suka yi a duniya. Ka dage wajen neman gidan aljanna. In Allah ya baka dukiya, nemi aljanna da dukiyan. In Allah ya baka ƙarfi na jiki, ka nemi aljanna da ƙarfinka. In Allah ya baka ilimi, nemi aljanna da iliminka. Duk aikin da Allah ya baka, yi ƙoƙari ka nemi aljanna. Wa amma alladhina fasaqu.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار، وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Wa amma alladhina fasaqu, amma waɗanda suka yi fasikanci a duniya, idan an tashi a lahira, fa ma'awahum an-nar, makomasu wuta ce. Ma'azallah, kai mana tsari. Kullama aradu an yakhruju, duk sa'ilin da suka yi nufin za su fita daga wutar jahannama, ko idu fiha, sai a mai da su. Kuma ba da hannu ake mai da su ba, da guduma. Wa qila lahum, ana ce musu zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukazzibun. Ku dan ana azabar wutar da kuka karyata a duniya, to ga ta nan. Allah kai mana kai. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Babu shakka Allah maɗaukaki ya halicci wasu abubuwa da hannunsa, wajibi ne ka yarda. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wani littafi da ake kira Bayanu Talbisul Jahamiyya, mujallal na farko, shafi na 513, yake cewa thubutu ma asbatahu dalil min hadhihi sifat. Don an ce Allah maɗaukaki ya yi halitta da hannu, lam yujib hajatar rabbi ilaiha, wannan bai gwada cewa Allah yana buƙatar abin ne. Fa inna subhanahu qadirun an yakhluqa ma yakhluquhu bi yadayhi wa qadirun an yakhluqa ma yakhluquhu bi ghairi yadayhi. Allah yana iya halitta da hannu, yana kuma iya halitta ba tare da yayi amfani da hannayensa ba. Wa qad waradat al-athar min al-ilm bi annahu khalaqa ba'd al-ashiya'i bi yadayhi. Hujja tabbatar mana Allah ya yi wasu halitta da hannayensa. Allah yana da hannaye. Ayoyin Alkur'ani sun tabbatar, hadisan manzon Allah sun tabbatar. Wajibi ne kai musulmi ka yadda, sannan kar ka yi tone-tone yaya hannun yake, wannan kuma babu ruwanka. Amma wajibi ne ka yadda. Me yasa? Saboda Allah ya faɗa. Kuma ya ce ya ma yi wasu halitta da hannayensa, wasu halittan kuma Allah bai yi su da hannayensa ba. Hadisai sun tabbatar mana wannan. An Ibn Umar, don haka nan aka samo hadisi daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar sahabin Annabi Muhammad ne. Yake cewa khalaqa Allahu arba'ata ashiya'in bi yadihi. Allah ya halicci abubuwa guda huɗu da hannunsa. Da hannunsa ya halicci waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko shine al'arshi, wal qalam, da alƙalami. Wannan alƙalami shine Allah Maɗaukaki ya sa ya rubuta duk abin da Allah zai halitta daga farko har zuwa ƙarshe. Sai da aka gama rubutun nan, wannan littafin aka naɗe nan Allah ya fara halittun. Wannan alƙalami Allah Tabaraka wa ta'ala da hannunsa ya yi shi, Abdullahi dan Umar. Wa Adam, annabi Adam Allah ya halicce shi da hannunsa. Haka ayoyin Alƙur'ani suka tabbatar, haka nan hadisan manzon Allah suka zo da shi. Abdullahi bin Umar ya ce wa jannatu adnin, sai kuma gidan aljanna. Wannan aljanna ta alfirdaus. Gidan aljanna Allah maɗaukaki ya halicce ta ne da hannunsa. Bayan haka kuma qala li sa'iril khalqi, baya ga halittar al'arshi da alƙalami da annabi Adam da gidan aljanna, sauran halittu sai Allah ya ce musu kun fakana, ku kasance kawai, duk sai suka auku. Amma waɗannan hudun da hannunsa Allah Maɗaukaki ya yi su. Hadisin yana cikin littafin tafsiri na al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, mujallad na 20, shafi na 145. Ka duba littafin al-Imam al-Ajurri, Kitabu Shari'a, Hadisi na 750. Haka nan al-Mustadrak, littafin al-Imam al-Hakim, mujallad na 2, shafin 349, da littafin al-Imam al-Baihaqi, al-Asma' was Sifat, mujallad na 2, shafi na 126. Ba Abdullahi bin Umar ne kaɗai ya faɗi wannan magana cikin sahabban manzon Allah ba, Abdullahi bin Abbas shi ma ya faɗi haka. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa ashe kenan Allah maɗaukaki ya fifita halitta ta hata, wato ta sashin halitta Allah maɗaukaki ya fifita wasu akan wasu. Allah ya fifita halittar Annabi Adam, ya yi ta da hannunsa. Halittar aljanna aka yi ta da hannu. Allah maɗaukaki ya halitta al'arshi da hannunsa, ya halitta alƙalami da hannunsa, sauran halittu kuma Allah ya ce musu kun, sai suka tabbata. Kaga hatta ta sashin halittar Allah maɗaukaki bai yi ta wuri guda ba, bai yi ta a salo guda ba. Allah Maɗaukaki ya bambanta wasu halitta daga wasu halitta, wasu ya halitte su da hannunsa, wasu kuma Allah Maɗaukaki ya yi su da kalmarsa ta kun, shi kenan sai suka tabbata. Min haza ikhtiyaruhu min al-mala'ika. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in ka koma ta sashi mala'iku haka nan zaka tarar su ma darajar su ba guda ba ce. Mala'ikun da Allah ya halicce su, su ma fa Allah ya fifita wasu akan wasu. Wa min hadha ikhtiyaruhu min al-mala'ika al-mustafin minhum. Allah maɗaukaki ya zaɓi wasu cikin mala'iku ala sa'irihim, ya fifita su a saura, ka Jibrila wa Mika'ila wa Israfila. Waɗannan mala'iku guda uku ɗin, mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil, Allah ya fifita su akan sauran mala'iku. Me ya hujja? Saboda annabi haka yake jera su in ya tashi yin addu'a, yadda Aisha ta ba da labari, idan manzon Allah ya tashi cikin dare kafin ya fara nafila akwai wata addu'a da yake yi, ita yake fara gabatarwa sannan ya fara karatu. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Manzon Allah yana wannan addu'a bayan ya yi kabbara, sai ya yi addu'an nan kafin ya karanta sura ta Fatiha, sannan ya ci gaba da sallarsa. Amma wannan du'a'i Aisha ta ce manzon Allah yana yin sa ne kawai idan ya tashi lafiya cikin dare. Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila, ya Allah mahaliccin mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, fatir samawati wal ardi, kai ne kake kiro halittar sammai da ƙasa, alim al-ghaibi wa shahadati, kai ne kake sanin koye, Allah kai ka san abin da ya bayyana. Anta tahkumu baina ibadika, lalle fa Allah zaka yi hukunci tsakanin bayi fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abubuwan da suka yi saɓani akan su a nan duniya. To ina roƙonka ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnika, ka shiryar da ni tun daga duniya tun ban mu ba, Allah ka nufe ni gane abin da ke zama shiriya cikin abubuwan da aka samu saɓani a kai. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, sai lalle kai kana shiryar da wanda ka ga dama har ya gane tafarki madaidaici. Don haka ina roƙonka duk al'amarin da aka samu saɓani a kansa, Allah Maɗaukaki ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya a nan duniya kafin ma mu je kiyama. Saboda a ranar tashin kiyama, lokacin da Allah zai yi hukunci a tsakanin bayi game da saɓani da ya auku a tsakanin shi, dama tuni Allah ya riga ya shirye da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Kaga a lahira sai dai kawai ya tafi aljanna. Wannan karantarwa ce gare mu, mu mabiyansa, saboda shi hakika babu shakka an tabbatar da cewa manzon Allah zai tuni ya tsira. Waye yake da sauran aiki? Mu ne mabiyansa. To wannan du'a'i kamar yana karantar da mu ne mu riƙe ta da kyau. Duk sa'ilin da aka ce mutum yana wannan addu'a, to kai yana roƙon Allah ne ya ciyar da shi abin da duk aka samu saɓani, to shi Allah ya dora shi akan gaskiya.
Kaga kenan Allah Tabaraka wa ta'ala in ya amshi addu'anka, duk wata matsala ta duniya wacce ta zamanto an samu saɓani a kanta, ko da sabanin nan girman sa ya shiga aqida, kai kam Allah maɗaukaki zai tsere da kai. Domin tuni dama kana roƙonsa, ya Allah, abin da duk aka samu saɓani a kan shi, ina roƙonka ka shirya da ni tafarki madaidaici. Wannan ita ce addu'ar da manzon Allah ya riƙe. Ibn Qayyim ya ce to wannan du'a na manzon Allah, in muka dube ta cikin ita addu'ar nan, za mu tarar da wani karantarwa. Abinda annabi ke karantar da mu shi, mala'ikun nan guda uku su ne suka fi daraja cikin sauran mala'iku. Shi yasa annabi Muhammad yake tawassuli da sunayensu a cikin du'a'i domin Allah ya amshi bukatarsa. Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila, ya Allah mahaliccin mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu. Kaga Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ne, yana tawassuli da wani aiki na Allah Maɗaukaki na halittar waɗannan manyan mala'ikun. To saboda girman wannan aiki, Allah Maɗaukaki ya shirya da shi tafarki madaidaici. Fa zakara haula salasa min al-mala'ika, ya ambaci waɗannan guda uku ɗin likamali ikhtisasihim, saboda kamar keɓanta su ga Allah, wasifa'ihim wa qurbihim min Allah. Su ne Allah Maɗaukaki ya zaɓa cikin mala'iku, su ne suke kusa da Allah. Wa kam min malakin ghairihim fis samawati. Ibn al-Qayyim ya ce to mala'iku nawa Allah ya halitta suke cikin sammai? Falam yusalli illa haula'i salasa. Amma annabi da ya tashi cikin dare yana ibada, bai kira sunan wani mala'ika ba sai guda uku ɗin nan. Fa Jibrilu, kaga mala'ika Jibrilu sahibul wahayi, shi ke kawo wahayi, shi ke saukar da wahayi ga annabawa, allazi bihi hayatul qulub. Wahayin nan a dalilin sa ne Allah ke raya zukatan mutane su samu shiriya, har dai kuma a lahira su shiga aljanna. Wal arwah. Wa Mika'il, shi kuwa mala'ika Mika'ilu sahibul qatri allazi bihi hayat ardi. Allah ya wakilta masa aikin sa shine saukar da ruwan sama. In babu ruwa, ƙasa ba ta rayuwa. Mala'ika Jibril shi ke kawo wahayi. In babu wahayin mala'ika Jibril, zuciyar ɗan adam ba ta rayuwa. Mika'ilu kuma ya saukar da ruwa. In babu ruwa, ƙasa ba ta rayuwa. Kaga kenan kamar Allah ya raba aikin su gida biyu: kai ba su abinci, kai kuma ba su shiriya. Wa Israfilu, shi kuma mala'ika Israfilu, sai aka ce aikin ka shine duniyar an ɗiba mata wa'adi, in lokaci yayi, sahibu suri ga ƙaho ka riƙe, allazi idza nafaqa fihi, da zaran ya busa, to ukhiyat nafkhatuhu bi idnillahi ta'ala al-amwat. Idan ya busa wannan ƙaho, duniyar za ta tashi. Sannan idan ya sake busawa kuma, Allah zai zuba ma matattu rai, wa akhrajahum min quburihim, Allah ya fitar da su daga kaburburansu. Kaga Allah ya ba su kamar aiki uku ɗin nan, su ne manyan ayyuka na duniya. Aiki na farko shine dan adam dama Allah ya halicce shi ne domin bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta min. To da Allah ya halicce ka saboda ibada, sai ya turo mala'ika Jibrilu ya saukar da wahayi wanda a dalilinsa za ka samu tsira. To idan babu abinci fa, sai dan adam bai zama duniya. Sai aka ba wa Mika'ilu wannan aiki, sai kuma saukar musu da ruwan sama. Idan Allah ya saukar da ruwan sama, albarka ta samu, bi ma'ana shari'a ta samu. Saboda haka Mika'ilu aikinsa shine raya ƙasa, mala'ika Jibrilu kuma aikinsa raya zukata, sannan Israfilu kuma aikinsa busa ƙaho. Kaga kenan hatta cikin mala'iku, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah maɗaukaki bai bar darajar su guda ba, wasu sun fi wasu daraja. Wa kadhalika ikhtiyaruhu subhanahu lil anbiya. Sannan ka koma ga annabawa, yadda aka dubi mala'iku aka fifita akan wasu, haka nan annabawan Allah su ma fa Allah maɗaukaki bai bar su darajar su guda ba. Tilka faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce hatta manzannin nan wasu mun fifita su akan wasu. Min ladun Adam alaihi wa alaihi salatu wassalam, Ƙirga tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad, wa hum 100,024,000, annabawa mutum 124,000. Allah ya ce bai sa darajar su guda ba. Waɗannan 124,000n, wa khiyaruhu rusula minhum, sai ya ware manzanni daga cikinsu 313, mutum 313 kaɗai. Alama fi hadisi Abi Zarri allazi rawahu Ahmad, yadda hadisin Abu Zarr Gifari ya kawo, hadisin da ke cikin al-Musnad, littafin al-Imam Ahmad, da kuma Ibn Hibban a cikin littafinsa, shi ma haka ne ya inganta riwayar. To annabawa 124,000, Allah ya zaɓi mutum 313 kaɗai ya ba su manzanci. Daga cikin 313 nan, wa ikhtiyaruhu ulil azmi minhum wa hum khamsa, sai Allah ya ware guda biyar kuma ya ce waɗannan su ne manya. A suratul Ahzab inda Allah ke cewa wa in akhadna min an-nabiyyin.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa in akhadna min an-nabiyyin mithaqahum, yadda lokacin da muka ɗauki alkawarin annabawa, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, yadda Allah maɗaukaki ya jera sunayen su din, waɗannan su ne ulul azmi min ar-rusul, manyan annabawa daga cikin manzanni babu kamar waɗannan. Sai aka fara da manzon Allah, wa minka, mun ɗauki alkawarinka, kai ne na farko, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, kaji guda biyar. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, mun karɓi alkawari ne ƙarfi wajen su, liyas'ala as-sadiqina an sidqihim.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Lalle Allah maɗaukaki zai yi tambaya ga masu gaskiya a ranar alkiyama game da gaskiyar da suka tsayar. Wa a'adda lil kafirin azaban alima, waɗanda suka kafirce ma Allah kuma Allah ya musu tanadin azaba mai radadi a kiyama. A yadda aka jera sunayen su ɗin nan, a nan haka nan aka kawo a suratul Shura aya ta 13, shara'a lakum min ad-din.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, an shar'anta muku shari'a ta addini irin wanda aka yi wasiyar ta ga Annabi Nuhu alaihi salam. Wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Da Allah ya jera annabawan nan, malaman sunna suke cewa to su ne ulul azmi, manyan manzanni. Me aka shar'anta musu? An aqimu dina, shine dukkan ku kusai da addinin Allah, wala ta tafarraqu fihi, ku rarrabu game da al'amari na addini. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, wannan abin da kuke kiran kafirai wallahi yana da girma a wajen su. Allahu yattabi ilayhi man yasha, Allah yana zaɓen wanda ya yi nufi, wa yahdi ilayhi man yunib, Allah yana shirya da wanda ya karkatar da rayuwarsa zuwa gare shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce kaga cikin manzanni 313 Allah sai ya zaɓi guda biyar: Annabi Muhammad, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam. To cikin biyar din fa yaktara minhum al-khalilai, sai Allah yake to cikin waɗannan guda biyar din khalil masoyana guda biyu ne, daga Ibrahim sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi ma assalam, sallallahu ala Sallallahu alaihi ma wa alihi ma wa sallam. Wa min hadha ikhtiyaruhu subhanahu walad Isma'il min ajnas bani Adam. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim, ya zaɓi Annabi Muhammad, kowannensu ana kiransa Khalilullah. Yadda ake kiran Annabi Ibrahim Khalil, haka ake kiran Annabi Muhammad Khalil. Su kaɗai ne waɗanda suka samu waɗannan darajoji cikin manzannin Allah. Idan ka koma halitta ta ɗan adam fa, Allah Maɗaukaki ya fifita zuriyar Annabi Ibrahim, saboda a ƙarƙashin ta ce yake son ya turo annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad. In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, min ajnasi bani Adam thumma ikhtara minhum bani Kinana. Aka zaɓi banu Kinana min Khuzaima, thumma ikhtara min walad Kinana. In ka dubi zuriyar banu Kinana, daga cikin su Allah ya zaɓi Qurayshawa, thumma ikhtara min Quraysh, daga Qurayshawa Allah ya zaɓi Banu Hashim, thumma ikhtara min bani Hashim, daga Banu Hashim sai Allah maɗaukaki ya zaɓi sayyida waladi Adama Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Shugaban ‘yan adam shine manzon Allah. Haka nan yadda Allah ya zaɓi Annabi Muhammad ya fifita shi, haka nan fa Allah ya fifita sahabbansa. Sahabban manzon Allah da kake gani, ko su kansu ba darajar su guda ba ce, su ma wasu Allah ya fifita su akan wasu. A suratul Tauba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Wasabiquna al-awwaluna, kun ga da sunan na farko, min al-muhajirin, waɗanda suka fara musulunta a gaban Annabi Muhammad, waɗanda suka fara karɓar musulunci irin su Ammar bin Yasir, Khabbab bin al-Aratt, Bilal. Sahabban nan na farko Abu Musa al-Ash'ari, irin su Sayyidina Abubakar, min al-muhajirin, daga cikin waɗanda suka hijira, wal ansari, da waɗanda suka ba wa Annabi Muhammad tallafi, suka taimaka mu musulmai bayan hijirarsa, su ne sahabbansa na Madina. Wallazina taba'uhum, da ma waɗanda suka biyo bayan su. Kaga yadda Allah ke jera su. A ce yadda suka zo a jere ɗin nan, wannan shi ke gwada maka cewa sahabban manzon Allah darajar su ba guda bace. To amma da suke dukkan su an yi riko ne da gaskiya, Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka bi bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Dukkan su Allah ya yarda da al'amarin su, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da hukuncin da Allah ya yi musu. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah ya musu tanadin gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, za su dawwama cikin aljanna har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mafi girma. Ake hatta sahabban Annabi darajar su ba guda bace. Kai wato hatta ma na farko din da ake magana, ka lura da abin da manzon Allah ke faɗa. Hadisi yana Sahihul Bukhari, hadisi 3007, hadisi yana Sahihu Muslim, hadisi na 2494. Manzon Allah yake ce masa sahabbai, la'alla Allah an yakuna qad tala ala ahli Badr, wanda duk ya tafi yaƙin Badar ana masa fatan Allah ya ce in ikmalu ma shi'tum, duk abin da kuka ga dama ku je ku yi, faqad gafartu lakum, don kuwa na muku gafara. In dai kana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, to Allah ya ce abin da ka ga dama ka yi, don kuwa gafarta maka duk zunubin da zaka yi, zaka tafi aljanna. Hikima ta Allah maɗaukaki, sai ya zama to kuma cikin su babu mai zunubin. Ai dalilin da yasa Allah ya zaɓe su kenan, ya musu gafara saboda imanin. Ga hadisin Sayyidina Ali wanda ke bayanin wannan falala da waɗanda suka halarci yaƙin Badar suka samu a bakin Annabi Muhammad. Shi da Ibn Hajar yake cewa inda duk kaga an sa la Allah, Imma a ayar Alqur'ani ko a hadisin manzon Allah, laysa littaraji, ba kamar magana ce da mutum ke yi da ɗan uwansa ba. La'alla in kai kace ne la'alla, ana fata, babu mamaki abin da zai samu ba. Amma idan a Alqur'ani ka ce la'alla, ko ka ji annabi ya ce la'alla, abin zai tabbata. Ana fata, a abin ya tabbata. Da bai tabbata ba da Allah bai faɗa ba, da bai tabbata ba da annabi bai faɗa ba. Tun da annabi ya ce ana fata wanda duk ya halarci yaƙin Badar Allah ya masa gafara, to abin ya tabbata. Saboda haka waɗanda suka halarci yaƙin Badar suke da wata daraja ta daban a tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yadda Allah Maɗaukaki ya zaɓi wasu akan wasu cikin sahabban manzon Allah, haka nan kuma Allah zai fifita al'ummar Annabi Muhammad akan sauran al'ummomi, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wa ikhtara ummatahu sallallahu alaihi wa sallam ala sa'ir al-umam. Hadithun Bahz bin Hakim عن جده أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول، من ظن الله ne ya karanta ayoyin nan na suratu Ali Imran, misali aya ta 110, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Annabi ya karanta wannan aya ta 110, suratu Ali Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alkhairi cikin mutane da Allah maɗaukaki ya halitta, ku ne mafi daraja. Lokacin da annabi ya karanta wannan aya, kama fi Musnad Imam Ahmad wa ghairihi, qala Rasulullah, sai manzon Allah yake: antum muwaffuna 70 umma, antum khairuha wa akramuha Allah. Manzon Allah yake masahabbai, ku ne al'umma na 70 yanzu daga cikin al'ummomi da Allah maɗaukaki yayi akan duniyar nan, ku ne cikon na 70, amma dukkan al'ummomi da Allah ya yi nan guda 70, ku ne Allah ya zaba, ku ne mafi daraja akan sauran, gashi kuma ku ne na ƙarshe. Hadisi yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Wata riwaya manzon Allah ke ce musu: nukmilu yawmal qiyamati 70 umma. A ranar alkiyama idan Allah yana tara mutane, yana tara su ne al'umma al'umma. To mu ne al'umma na 70. Annabi yake: nahnu akhiruha, mu ne na ƙarshe, wa khairuha, kuma mu ne mafi daraja. Mu ne na ƙarshe cikin al'ummomi guda 70 a ranar tashin kiyama, kuma mu ne muka fi daraja. Ka duba Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 4287. Wannan shi ke gwada cewa hatta annabawan da Allah ya turo da bai sanya darajar su guda ba, mabiyan su ɗin ma Allah Maɗaukaki bai daidaita darajar su ba. Wanda ya bi Annabi Muhammad darajarsa ta fi wanda ya bi wani annabi. Wa zahara asaru hadha, Ibn al-Qayyim, in ka duba zaka ga tasirin haka fi a'malihim. Don Allah ka dubi ayyukan mutane. Ai a yanzu akwai masu da'awar cewa suna bin Annabi Musa, su ne Yahudawa. Akwai masu da'awar cewa suna bin Annabi Isa, su ne Kiristoci. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake to ka dubi ɗabi'ar mutum uku kawai yanzu, wannan zai faɗa maka abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani gaskiya ne, abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Ka haɗa mutum uku wuri guda fi a'malihim wa akhlaqihim wa tauhidihim. Shin mu'amala tsakaninka da musulmi ya fi daɗi ko mu'amala tsakaninka da kafiri ko da bayahudi? Kuma ko da ta mu'amalar ka dubi yadda ɗabi'ar su take, ce ka rena musu, halayyarsu ba ɗaya ba ne da na musulmi. Sannan ya ce to haka nan lahira, wa manaziluhum fil janna, hatta masauki da za a bawa mutane a ranar kiyama, aljannar mutumin da ya bi Annabi Muhammad ta fi aljannar mutumin da ya bi Annabi Musa. Yadda Allah ya fifita al'ummar a duniya, haka nan makomarsu take a ranar tashin kiyama. Fa innahum a'la minan nasi ala killin fawqahum yasrifuna alaihim.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce al'ummar Annabi Muhammad a filin hisabi ma inda ake tara su daban ne, ba kamar sauran jama'a ba ne. Sauran annabawa da al'ummar su suna nan a filin hisabi, amma al'ummar Annabi Muhammad akwai wani tudu da aka yi a filin hisabi. Fawqahum shirkuna alaihim, suna da wata daraja ta daban wanda duk ya daga ido yana hangen al'ummar manzon Allah, ita ce mafi daraja a filin hisabi. Wa Tirmidhi min hadisi Buraida bin al-Husayb al-Aslami qala annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sannan ahlul jannati 120 saffin. Lokacin da za a shiga aljanna bayan an gama hisabi, waɗanda za su shiga aljanna ɗin nan sahu 120 ne, sahun mutane 120 ne. Annabi ya ce samanuna minha, in ka ƙirga sahu 80 min hadhihi al-umma, duka al'ummar Annabi Muhammad. Sahu 80 daga cikin sahu 120 da za su shiga aljanna, manzo Allah yake min hadhihi al-umma. Wa arba'una, sahu 40 kacal min sa'ir al-umma, su ne fa aka bar sauran al'ummomi. Babu mamaki kace a to wannan kai alamar son kai, manzo Allah yayi bayani. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 6528 ko Fathul Bari, irin bayanin da Ibn Hajar yayi, mujallad mata da shafi na 385. Manzon Allah ke tambayar sahabbai ya ce amma tardauna an takunu rubu'a ahlil janna, yanzu ba za ku so ba a ce in an kasa yan aljanna kashi huɗu ku ne kashi guda? Kunna sahabbai suka ce na'am, kware za mu so haka. Qala annabi sai ya ce a tardauna an takunu thulutha ahlil janna, ko kuna son a ce in an kasa masu shiga aljanna kashi uku ku ne kuka ɗau guda? Kunna na'am, muka ce muna son haka. Qala sai manzon Allah yake a tardauna an takunu shatra ahlil janna, ko kun yarda a ce rabin masu shiga aljanna duka mabiyan Annabi Muhammad ne? Kunna sahabbai suka ce na'am, mun yarda. Kana sai manzon Allah yake wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, na muku rantsuwa da wanda rayuwar Annabi Muhammad ke hannunsa, inni la arju, ina fatan an takunu nisfa ahli janna, rabin masu shiga aljanna ku ne. Annabi ya faɗa a cikin wannan hadisi yake rabi. Wancan hadisi yake faɗin fiye da rabi cikin sahu 120, sahu 80 duka musulmai ne. Sai annabi ya ba da bayani ya ce zalika dalilin da yasa mafi yawan masu shiga aljanna mu ne, saboda Allah ya ce la yadkhuluha illa nafsun muslima, babu mai shiga aljanna sai rai musulmi. Sannan idan za a kwatanta musulmi da arna ko a wannan zamani, don Allah ɗauki alƙalami ka gani, wa ma antum fi ahli shirki, inda za a gwada yawan ku, in ji Annabi Muhammad, da yawan kafirai a ranar tashin kiyama, illa ka sha'aratil bayda, wallahi kamar farin gashi ne fi jildi saurin aswad, a samu bikini baki kirin, sannan a samu gashi guda ɗaya shine fari a jikinsa. Manzon Allah haka ya ce haka zaka ga musulmai a cikin kafirai a ranar tashin kiyama. Sai ne auka sha'arati sauda, ko kamar bakin gashi fi jildi saurin ahmar, a jikin jan bijiri, a ce an samu bakin gashi guda ɗaya. Galibin masu mutane a filin hisabi in ka duba kafirai ne, ɗan wuta ne. Da yawa mabiya annabawan sun ci amanar annabawa, ba su yi biyayya gare su biyayyar gaskiya ba. Ba Yahude in ka dube aqidarsa a yanzu, ai ba addinin Annabi Musa yake ba, da'awa ce ta baki. In ka dubi Kirista, addinin da ke yanzu ai da'awa ce ta baki, ba asali addinin Annabi Isa ba ne. A ranar tashin kiyawa annabawan suna barranta daga mabiyansu. Wannan shi yasa mafi yawan masu tafiyar aljanna duka mabiya na ne. Amma a duniya a yau in kana neman mutumin da ke riko da addini sosai, sai ka nemi musulmi, saboda musulmi shi yake addini tsakaninsa da Allah, zai iya rabuwa ransa saboda wannan addini. Ba ka samu mai irin wannan hali cikin sauran mabiya addinai. Saboda haka annabi ya yi gaskiya. Ko yanzu ka duba Ibn al-Qayyim ya ce zaka ba da shaida haka duk abin da aka faɗa haka nan ne. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai tambayoyi, gobe za mu karasa karatun yadda muka ɗauko insha Allah. Muna fatan gobe za mu rufe. Kuma da yawa Mutane suna yin tambayoyi na son zuciya, mutum sai ya rubuta tambaya 5, 10 shi kadai. Yau kwan ɗaya kuma tambayoyin ga sunan da yawa, wanda bai ji tambayar sa an karanta ba ya yi haƙuri, wallahi lokaci ne. Akwai hujja ne game da farawa ko buɗe majalisin karatun musulunci ko taron musulunci da karatun Alkur'ani? Babu shakka babu asali a ce ba za a fara taro ba sai Alaramma ya karanta ayoyi. Wato shin dai ba kafin a fara taro sai a ce bari a fara kira'a sannan a fara. Wannan ba asali ba ne game da yadda manzon Allah yake gabatar da darussan shi. Shi annabi da zarar ya fara darasinsa yana farawa ne da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Amma malamai sun ce ba bid'a ba ce yin hakan saboda sauraron karatun Alqur'ani ibada ne. Manzon Allah ya ce masahabbai ku karanta Alqur'ani, sauran sahabbai a zauna ana sauraro. A ce jin karatun Alqur'ani ba laifi ba ne matuƙar ba a mai da shi a matsayin sharaɗi ba kafin a fara taro sai an yi. Idan an mai da shi a matsayin sharaɗi to bid'a ne. Hakika ka duba littafin Bakar Abu Zaid Tasihu Du'a shafi na 298. Wai sujudar tilawa Alqur'ani sai da alwala ake yin ta? La, ko babu alwala in kana karatun Alqur'ani ka kawo kan ayar sujuda ka yi, kuma ko da rana za ta faɗi ita ba ta da lokaci, sannan kuma ba sharadi ba ne a yi alwala. Ka duba Al-Muhalla mujallal na 5 shafin 157, Nailul Awtar mujallal na 3 shafin 127, Al-Ikhtiyarat na Ibn al-Qayyim shafi na 60. Yana tambaya kamar haka: lokacin wasu suna rubutu yana da wahalar karantawa, ko mai lokacin zai soma cin abinci sai lokaci ya yi. To ina ga yana nufin bai sahur ba har dai kuma na zai kira sallah, kaga ya ɗan yi sakaci sai ya yi sahur ɗin da sauri, yana kiran sallah yana sahur ɗin shi, babu laifi. Babu laifi don kayi sahur ko da ana kiran sallah in dai gari bai haske ba. Ku duba Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7786. Shin ina mutum in mutum ya aikata abu bisa jahilci kuma sai Allah ya ganar da ni sai na tuba ga Allah, kuma ina neman ƙarin bayani. To babu wani bayani illa kawai in tuba ta inganta Allah zai gafarta maka. Amma a taubatun nasuh ita ce tubar da ba a koma mata ba, ba tuba muzuru ba. In ka tuba ka tabbata ka tuba, ba ka sake komawa ga wannan laifi. Matuƙar ka yi irin wannan tuba Allah zai gafarta maka komai girman laifin da kai masa. Yana cikin An-Nihayatu fi Garib al-Hadith wal Athar littafin Ibn al-Asir, in ka duba tarihin da ya kawo na al-Nasuh mujallad na 5 shafi na 63. Zakka za ka ba mutum ɗaya ne ya fi ko mutane da yawa? Duk wanda kai ya dace da sunna, ko dai ka raba wa mutane ko ka ba wa mutum ɗaya. Ka duba Fatawa Madinatu Da'ima tambaya ta 1204. Mutum ne ya shiga itikafi sai ya fuskanci akwai matsaloli tare da shi, sai ya fita daga itikafin ya koma tahajjudi. To ya matsayin tahajjudin sa? Ya matsayin tahajjudinsa kuma akwai niyya? Wato ne yana nufin cewa akwai laifi ke na mutum ya katse itikafi ba dai babu laifi. Dama kai kaga dama ka shiga itikafi din, in ka ga ba za ka iya ba sai ka fita abin ka babu ma sallama, kuma ba ka fara sannan ba ce karama ba. Ka ci daɗin sa kenan. Shi itikafi in kaga dama ne ka shiga. Za ka bugo waya gida ba lafiya ko ba shekaru ne kace to jama'a sai an jima. Ka duba Al-Mawsu'a fi Fiqhiyya mujallal na 3 shafi 364. Mata ta ce na ji ba na son ta domin ba ta ɗaukar umarni daga gani, ba ta yin hijabi ko lullubi, neman izini kafin fita ko ta yi tafiya, shafa turare kafin ta fita, ba ta azumi, abubuwa sun yawa, duk dai kawai ki za su rabu. Ina tsoron mu ci gaba da zama haka ta yi haƙuri da ni ko ta nemi biyan buƙata da namiji a waje, Allah ya kama da laifi. To in na ka ce ta ta koma kafirci, ko in sake ta ta koma kafirci, dama musulunta kai kenan ko kuma Ya riƙe ta haka yana neman shawara, da shawara tana gunka. Musulunci ne da ce ka riƙe mata, ka riƙe ka zauna da aure ana saba ma Allah ba. Shari'a ba ta yarda da haka ba, don haka yasa aka halatta saki. Sannan idan addini tana yi ne domin Allah, ba za ta bar auren ba, ba za ta bar musulunci ba don auren ku ya mutu. Amma dai saki halal ne, kuma haramun ne musulmi ya zauna da fasika. Ka duba Majnatu Da'ima mujallal na 19 shafin 250. Nakan karanta Fatiha sau uku, Ayatul Kursi sau 11 bayan kowace sallah. Dace da sunna ƙwarai, bid'a ne yin hakan. Ayatul Kursi sau ɗaya ake yi, sau ɗaya za ka karanta Ayatul Kursi. Sahihul Jami' Sagir hadisi 6464. Don Allah ina son ƙarin bayani akan kad qamati salati sau biyu lokacin iqama. Babu shakka ya tabbata haka annabi ya karantar da Abu Mahzura. Ka duba Samarul Mustafa mujallal na farko shafin 120. A maimaita kad qamati salat, kuma idan aka yi sau ɗaya ma babu laifi. Wasu malamai sun ce za a iya karanta wasu ayoyi mamaci a nema masa gafara kamar Ayatul Kursi. Fa albayyinatu liman ta'a, sai ta tambaye su ina hujja, tunda ba mu ba ne muka faɗa. Ku taya da addu'a domin ina neman wani matsayi, position na manaja a office namu. Allah ya sa ya dace kuma ya ce ya zama taimako gare shi na addini. A da na kasance idan an ambaci wuta ko aka tuna mutuwa da sauran su in ji hankali na tashi, amma ban da yanzu. Kuma a da ina karanta Alkur'ani sosai, amma yanzu in na fara sai in fara jin kasala, bacci. To ya wannan abu yake yana daga mun hankali sosai. Wani shawara za ka bani? Ka ƙara dagewa, shi ne shawara na kowa ka ga yana addini dagewa yayi. Ka dage, in ka dage Allah zai taimaka maka. Don Allah menene hukuncin wanda duk lokacin da zai aikin alheri kamar karatu Alkur'ani ko sadaka sai ke zai sa masa tunanin riya? To bai kyauta ba, domin riya shirka ne. Ya yi ƙoƙari ya hana zuciyarsa wannan. Ina hukuncin wanda ya yi ba'adi gurin da zai yi kabli? Babu laifi. Da gangan in ka canza ba'adi ya koma kabli ko kai yi a matsayin ba'adi da gangan ma sallar ka tashi. Wato Fathul Bari mujallal na shafi na 91, babu ma saɓani a tsakanin malaman sunna. Haka nan Sharhu Sahihi Muslim mujallal na 5 shafi na 56. Menene hukuncin wanda yake zama a mota kusa da mace yayi wasa da ita har ya fitar da mani? To yayi haram kenan. Domin ai taba cikin mace wanda ba halaliyarta ba ai haramun ne. Yana cikin Allah ta da'ima mujallal na 17 shafi na 36. Mutum zai iya kauracewa wani da yana ba shi shawara mai cutarwa, babu laifi don kare sarki mutumin banza. Amma dai kusantar sa ana jan hankalin shi a yi mai nasiha har dai shirin ne yake. Amma idan mutum ya zama to ya tabbata fasiki ne, babu laifi don an kaurace masa. Mutum Fathul Bari mujallal na tara shafi 908 da Al-Minhaj na al-Imam an-Nawawi mujallal na 3 shafi na 106. Wannan kuma yake cewa hukuncin wanda ya yi alwalar kwanciya da azkar na kwanciya, sannan kuma daga baya sai tara da iyalinsa, to ya alwalar take ta warware sai sake. Dama ai tunda ya tara da iyalinsa kuma babu alwala ai ko sai sake wani kafin ya kwanta. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا.